Tsari na gwamnati na ganin cewa an kawo ƙarshen rikicin Rimin Zakara tsakanin Jami'ar Bayero da al'ummar wannan yanki. A wannan rana, wannan ce rana ta kusan biyar na ci gaba da tantancewa. Kamar yadda aka gani, yau rana ce ta Asabar, kuma duk da kasancewar wannan rana ya shigo cikin hutu, amma ma'aikatan wannan ma'aikata sun fito su yi wannan aiki domin su ci gaba da tantance bayin Allah da gwamnati ta tabbatar da cewa za su karɓi diyya.
A zuwa yanzu sun kai adadin mutum nawa kenan?
To, a yanzu kamar yadda na shiga zagayen duba aiki, na ga an tantance kusan mutum 200 da wani abu. Ina tsammani masu diyyar fulotai kenan da gonaki. Akwai kuma diyya ta kuɗaɗe da za a biya, su ma ana tantance su. Abin da zan kira ga mutane shine duniya ta shaida cewa mun yi shela, mun kira duk wanda ya yi iƙirarin cewa yana da diyyar da gwamnati ba ta biya sa ba ko yana da haƙƙi a Rimin Zakara, to ya garzayo ma'aikatar ƙasa. Wannan shela mun yi, duniya ta shaida. Akwai masu ƙorafe-ƙorafe cewa har yanzu ba a sallame su ba. To, gwamnati ta yi abin da ya kamata domin sauke nauyi, ta sauke haƙƙi. Muna kiran duk wanda yake iƙirarin da cewa yana da gona ko filoti, musamman masu iƙirarin cewa gwamnati ta ƙi ta kula da su. To, yau a cikin ikon Allah muna ta tantancewa. Al'ummar jihar Kano su shaida, al'ummar Najeriya su shaida, duk wani wanda yake iƙirari yana da haƙƙi ya garzayo ma'aikatar ƙasa. Wannan kuma aiki ya ƙunshi kusan rukuni biyu. Idan suka zo nan aka tantance su, akwai aiki da muke da jami'an tsaro don ganin cewa an tabbatar da mamallaka waɗannan gurare, domin a baya mun kula akwai aringizo, akwai almundahana da aka yi ƙoƙarin yi domin a tauye wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Idan ba mu manta ba, akwai mutane da suka yi ta koke cewa ko ba a ba su diyoyinsu da takardun diyoyinsu ba directly, ko kuma ma gwamnati suna ganin akwai lauje cikin naɗi. To, wannan muna ƙara tabbatarwa da al'umma cewa gwamnatin nan, cikin ikon Allah, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, gwamnati ce mai tsafta, gwamnati ce mai faɗa da cikawa, gwamnati ce mai kula da talakawanta, domin mun tabbatar da cewa su suka zaɓe mu, kuma hakkinmu ne mu ma mu sauke musu hakkinsu. Da wannan nake ƙara jawo da hankalin musamman wannan al'umma cewa rukuni biyu ne: na farko su zo nan a tantance su, na biyu su je ma'aikata ta DSS, 'yan sanda masu farin kaya kenan, domin a tabbatar da wannan ikirari da suka yi. A wannan wuri ana karɓar data da information na waɗannan mutane, a tabbatar ma shin ka ce kai ne wane kaza ko ke ce wane kaza, shin haka abin yake? A karɓi data ɗin mutum da ya kamata, kamar NIN, kamar wurin muhalli na zama da duk wani abin da ya kamata dai na tantancewa. To, sai ka yi wannan rukunan biyun za mu baka diyya, domin akwai aringiza da aka yi yunƙurin yi a baya wanda ya haifar da dalilin dakatar da wannan aiki.
Na'am, to kusan duka matsalolin dillalai ake zargin sun haddasa abin da ya faru a baya. Yanzu sun hau layin da za a tafi yadda ya kamata?
To, muna fatan cewa haka, ba don komai ba, wannan matakai da muka ɗauka za su tabbatar da cewa duk wani wanda ya yi yunƙurin yin almundahana, to za mu cafke shi. Shi ya sa tun daga ranar Laraba da aka fara wannan aiki, kusan ma'aikatan ƙasa ta tantance mutum sama da 200, amma a jiya ina tabbatar muku da cewa waɗanda suka gabatar da kansu a ofishin 'yan sanda masu farin kaya ba su wuce 70 ba. Ma'ana akwai Ƙarin lauje cikin naɗi a bisa wancan da ya faru. In dai ka san kana da hakki kuma kana da tabbaci cewa da gaske wannan hakkin naka ne, babu dalili na rashin zuwa a tantance ka. Wannan hukuma da wannan ma'aikata sun ƙara haɗin gwiwa don ganin cewa an ba masu hakki hakkinsu.
A ƙarshe, ina makomar gurin idan gwamnati ta gama biyan su haƙoƙinsu? Makomar gurin ya koma ƙarƙashin gwamnati kenan, ko kuwa gudun kada a 'yan ƙasa ta Allah ci ko dillalai su je su kuma yin abin da suka
Kamar yadda muka duniya ma ta sani, wannan ƙasa asalinta ƙasa ce ta Jami'ar Bayero. Duk wanda ya yi ikirari cewa yana da wuri a wurin nan, magana ta Allah, ba gaskiya ba ne. Tun farko duniya ta sani. A lokutan baya dillalai sun je sun yayyanka wannan ƙasa, sun sassayarwa da mutane. A bisa wannan da rigingimun da suka haifar, gwamnati ta shiga ciki domin ta tabbatar da cewa musamman waɗanda aka sassayarwa, wasu ba a bisa sani ba, wasu kuma a bisa wannan kusan al'ada da muke da a Kano da ma arewacin Najeriya na siyan ƙasa domin zuba hannun jari, mafi akasari sun kasance sun fada cikin wannan rukunin wannan mutane. A bisa wannan gwamnati ta shiga ciki domin ta tabbatar da cewa tunda al'umma ta ce, ba za su wulaƙanta ba, kuma a ƙarshe ba za a zalunce su ba. Hasali ma, kusan shekarun da ya ɗauka, aka ɗauka Jami'ar Bayero ba ta ɗau tsararan matakai ba na ganin cewa ta kare martabar ƙasarta. To abu kusan an abin da Bahaushe ke kira an bar baya da ƙura. Abubuwa sun faffaru har ya kai ga mutane masu haƙƙi, kamar yadda muka faɗa, da yawa ba su da haƙƙi, amma abin da ban ambata ba shine da yawa kuma suna da haƙƙi, saboda akwai 'yan gargajiya misali wanda ko su Jami'ar Bayero sun gaza ba da shaida da hujja, ƙwaƙƙwaran hujja cewa sun biya kakanninsu. A bisa wannan muka daɗa tabbatar da cewa musamman ma waɗanda suke 'ya'ya ko jikoki, waɗanda suka kasance 'ya'ya ko jikoki wanda kusan a labari ya zama musu ikirarin cewa an biya kakanninsu ko ma iyayen kakanninsu. To mafi akasari ba zai yiwu ba yanzu a zo a ce za a tashe su, saboda kamar yadda na faɗa, an gaza ɗaukan mataki tun da. Idan da an biya kakanninsu, to tun a lokacin ya kamata a tabbatar da cewa an dawo da wannan mallakin wannan guri. To waɗannan abubuwa su suka taru suka zama mana dole a matsayinmu na gwamnati mai jin koken al'umma na cewa mu shigo ciki mu tabbatar da cewa masu hakki, kamar yadda na faɗa, musamman 'yan gargajiya da kuma waɗanda aka sayar musu da waɗannan wurare a bisa rashin sani, an tabbatar ba su wahala ba, kuma gwamnati ta samar musu mafita kyakkyawa. Kada a manta, yau duk wanda aka ce an bashi diya, takarda ce ake bashi na gwamnati wanda take tabbatar da mallakar ƙasa. Saɓanin baya wanda ka kawo takardar ciniki, idan kai mai fulota ne, wanda takardar cinikin nan ko sa hannun mai unguwa babu, bare dagaci, sai dai sa hannun dillali da mai saye. To wannan a dokar tsarin mulkin ƙasa ta gaza zama ingantacciyar takarda, saboda me? Doka ba ta shaida irin wannan ba. To amma a yau cikin ikon Allah, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ɗau takarda mai daraja mai inganci ta gwamnati, ta mallakawa al'ummar da muka tabbatar da cewa suna da haƙƙi a wannan wuri. Wannan duk wanda aka bashi ya je ya bacci da idanuwansa biyu a rufe, tare da sanin cewa an bashi mallaki mai inganci daga gwamnati. Na biyu, masu gonaki su ma wanda a gwamnatance muka ɗau shawaran su ma mu fiddawa da mafi akasari wanda suka iya gabatar da hujjoji cewa sun mallaki wa'annan gurare, Su ma mu ba su takardu da suke da inganci. Haka zalika waɗanda suka yi gine-gine, tsarin shine dole a fitarwa da Jami'ar Bayero wurinta. Sabon iyaka ko sabbin iyakoki za a fitar mata da shi. Saboda haka duk wanda ya fada a cikin wannan wuri, sai an share wurin, a dawo da Jami'ar Bayero wurinta. Da kuma sanin cewa wayanda aka biya diyan gidajensu, in Allah yadda za su je su yi amfani da wannan kuɗin da aka biya su domin su tada gini a sabon tsararren birnin da aka ba su, a filotin da aka ba su a cikin wannan tsararren birnin, insha Allah.